'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai bidiyo da na gani yana ta trending a media, nake so in ɗan ce wani abu a kai. Duk da dai irin wayannan jawaban mun saba yin shi a guraren karatu idan munasaba ya kaya ko kuma idan munasaba ta ɗau ta zo game da wannan. So kuma ina tunanin ma in Allah ya yarda by this week Alhamis za mu iso kan wannan gaba, amma ina so zan ɗan saki wannan saƙo na wayannan yara mata da na ga suke wa mahaifansu mummunan addu'a bayan jin labarin rasuwansa. Bari mu ji me suke faɗa.
Mutane kuna ta faɗa wai ba za mu je gurin zaman makokin babanmu ba, me za mu je mu yi a gurin zaman makokin? Ku ƴan uwan shi da kuke ta faɗa, da ya tafi akwai wanda ya taɓa ɗauko kwanon hatsi ya kawo mana ko masara mu ci? Babu wanda ya taɓa kawo mana. Da aka ɗauke mu aka kai mu gurin babata, in na yi fitsari da safe ta zo ta tattaka ni, ban isa na yi bacci ko kaɗan ba. Ta tattaka ni da ina ƙarama, wani irin sata ne ban yi ba dan na ƙoshi, wani irin sata ne, wani irin sata ne dan na ci na ƙoshi, amma babu komai, rayuwa ce. Wannan da kuke kallo ƙanwar mamata ce, ita ta ɗauko ni a gurinta.
Assalamu alaikum. Mamanmu ta tafi, an zo an kore mu a gidan haya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma na ba za mu taɓa yafe mishi ba. Da ya je shi zai gama da Allah. Ya je shi zai gama da Allah. Ƴan uwanmu da suke cewa ba za mu je gurin zaman makokin shi ba, su zo su ja mu su kai mu in sun matsu. Ba za mu je kuma ba za mu yafe mishi ba, kuma mamanmu ta yafe mishi, ba za mu yafe mishi ba. Ya je shi zai gama da Allah.
Ba a cewa shegu Ummul Khair da aka zo neman auren ki, ba a cewa shegiya?
An faɗa.
Ba a cewa shegiya ce ke? Ba ku da uba? Ba a taɓa miki gori ba?
So nawa aka yi mana gori?
To me za ku yi da shi?
Wallahi.
Mutumin da kuke shekara baki fi shekara nawa ya barki ba, ke 6, ke jinjira, banda wannan ke kina karama da baki fi shekara 6 ba ke babbar, mutumin da bai taimake ku ba kuna ƙanana sai da kuka kai yanzu kin kai shekara 18 a duniya, sannan me zaki da taimakon sa ma ko yana da rai?
Ba abin da zan yi, shi mutuwan shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To shikenan, da ya mutu ma bari ku jin gaya muku, ba dan ana faɗa dan a tozarta shi ba ne, darasi ne ga masu kirin halin shi. Wa'annan jini na ne, ƴan uwana ne, mamansu ƴaƴan umomi muke da ita, da kakanninmu uwa ɗaya, kakanninmu maza ɗaya mace ɗaya. To ba abin da ya bambanta ni da ƴaƴan ciki na wa'annan a zamancin ƴaƴana nan, ni na hana su zuwa gurin makoki. Ke kuma Zainabu sai na ci mai cin uwarki. Ya mutu dattin sigari mun samu labari sai da ya ɓata likkafani. Tabbas mun samu labari dattin sigari ba sai da ya ɓata likkafanin shi, yayi mutuwar shi ta walakanci ta karnuka. Ya je shi za su gama da Allah, yarsa ce ta faɗa ba ni ba, babu wanda zai yafe masa. Wallahi antin na ma ban isa in sata ta yafe mishi ba. Ni ma jarrabawa ta same ni kirin wannan, yara na uku mata ni nake ciyar da su, amma ni alhamdulillah na rantse da girman Allah miliyan 7 ma in ta ɗaure ni Allah ya tsine mu, ba za ta ɗaure ni ba. Ni ina da shi, Allah ya rufa min asiri, alhamdulillah. Yaran nan ba abin da suka nema suka rasa, kuma wallahi ba zan sha wahala ba har na mutu. Su ma wahala ta ƙare, ai babban wahala ta ƙare tun da dai ya mutu, yanzu sai dai a ce ku marayu ne. Ba kwa farin ciki da haka?
Wallahi ina farin ciki, shi mutuwan shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To ya je za su gama da Allah, kar ku taɓa yafe mishi wallahi ko sallah yayi ba za ku mai addu'a ba.
Ba za mu taɓa yafe mishi ba,
Masu kirin halin shi kuma da suke cewa uba uba ne, ku je ku ai a rayuwa na rantse da Allah Ba uba ba ne.
Wannan ai ba uba ba ne. Kan ai ya san ci da shan ƴaƴan shi, shi kuma bai san ci da shan mu.
Bai taɓa kira ba ya ce kuna Kuma yana da rai, kuma yanzu an samu labarin ma garin da ya je din yayi aure ko dadiro ko aure, har yana da yara a can, yara guda uku.
Bai taɓa kira ba.
Matar yanzu ita ma yanzu ta shiga bone, ai ta shiga bone yanzu tun da ya riga da ya mutu. Ƴan uwan shi kuma ba taimaka mata za su yi ba, ba tallafa mata za su yi ba. Na rantse muku da girman ubangijin da ya halicce ni, ƴan uwan yaran nan idan kuka matsa, idan ban zo na kawo muku ma'aikata a gurin zaman makokin an kwashe ba, Allah ya tsine mu. Kuma maza ku ci gaba da yi sai ƴaƴanku sun fara zana gawaken ku, zana ku za a yi wallahi da an kawo gawan garin nan in ba mu fenta ba Allah ya tsine mun, zana gawan zami sai dai a samu a bakin duniya.
To ‘yan uwa, idan kun ji wannan bidiyo na tabbata da daman ku wasu sun kalli bidiyon nan. So ina da sako guda biyu zuwa uku. Na farko, ita wanda ta sa wa'innan yaran suka yi wannan bidiyon ta cuce su. Ta cuce su. Saboda ba na tunanin akwai wani mutum mai hankali da yake da lissafi da zai iya auren wa'innan matan a matsayin uwayen 'ya'yansa, wa'innan yara. Ba na tunanin akwai wanda zai yi wannan. Wallahi.
Amma idan kuka duba, yara ne masu ƙarancin shekaru, sannan kuma sa su aka yi suka yi wannan bidiyon. Kuma wanda ta sa suka yi wannan bidiyon bata taimake su ba. Bata taimake su ba. Saboda wannan abu ya saba wa tsarin shari'ar musulunci. Uba uba ne, ko uwa uwa ne, ko a juju suke. Wannan shine sako na farko. Muna fata Allah ta'ala ya kiyaye gaba. Masu shirin haka, Allah ya ganar da su kar su fara. Abu na biyu shine zuwa ga iyayen da suke watsi da 'ya'yansu. Ko kun san cewa idan ka haifi ɗa, idan aka je lahira, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka, ya tambayi ɗan haƙƙinka, sai Allah ya fara tambayan ka haƙƙin ɗan, ka sauke amanar da Allah ya baka? Domin kai ne kai sanadiyan zuwansa duniya. Allah zai tambaye ka tarbiyyarsa, addininsa, daga matakin yaranta har zuwa matakin da zai mallaki hankalin kansa, shine wannan abin yake fita a hannunka. Yanzu ya zama independent da kansa, ya zama mustaqillun ne bi nafsihi. Duk abin da ya rakito yanzu kansa. Amma kafin ya balaga, to duk abin da ka ɗora shi a kai, to kana da kwamisho a kai, idan abu ne na sharri, haka idan ma alkhairi ne. To ku sani iyaye, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi ‘ya'yanku shin sun muku biyayya ko ba su biyayya ba, sai Allah ya tambaye ku, kun sauke amana da na baku? Kisa ya zo a cikin hadisin manzon Allah, annabi na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, sannan za a tambaye ku da kiwon da aka baku. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu shine da dama ire-iren mazaje, iyaye da suke da irin wannan taban a zuciyar 'ya'yansu suna da yawa a arewacin Najeriya. Saboda irin watsi da iyayen suka yi, suka bar iyayensu mata suke kula da su. Na rantse da Allah, ire-iren yara da suke wannan, mun san da dama waɗanda da za su ji ubansu ya mutu, ko kuka ba za su yi ba, ko gezau, wannan ba zai dame su ba, saboda bai tsinana musu komai. Sunan uba ne kawai, aikin da ya zuwan su duniya ne, amma ya amsa sunan uba bai amsa ba. Akwai su da yawa su gudu su bar 'ya'yan. Wannan ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Wallahi lokaci yayi da ya kamata mu canza rayuwar mu. Kuma wannan bidiyo da ya fita, wallahi ta wani ɓangaren wa'azi ne gare mu iyaye, wa'azi ne. Abu na wato ainihin gaba shine duk lalacewan uba, mu duba ai duk lalacewan uba bai kai lalacewan a kai matakin da a ce mushriki ba ne. Mu dubi mahaifin Annabi Ibrahim. Kasantuwan mahaifinsa, ga aya nan cikin suratul Maryam, mahaifinsa ya bijirewa Allah, kuma ka dubi maganganun da yake faɗa wa Annabi Ibrahim. Wanda ita ce mafi hatsarin mu'amala da mutum zai da ubangijinsa, shine ya shirka. Amma Annabi Ibrahim yana wa mahaifinsa nasiha, yana ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani ya'siya, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lishaytani waliya, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Duk wa'azin da Annabi Ibrahim ya ga mahaifinsa game da ya bar shirka, ƙarshe mahaifin ya ce in baka daina ba sai na jefe ka. Ƙarshe ma Annabi Ibrahim ya faɗa ce qala salamun alaik sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Aminci ya tabbata a gare ka baba, ni zan nema maka gafara. Kaga duk da kasantuwar yayi disowning din Annabi Ibrahim, yayi ƙoƙarin kashe shi, yayi ƙoƙarin yakansa, amma duk da haka Annabi Ibrahim bai gushe ba yana faɗin alheri kan baban. Dan haka babanka dan bai kyautata maka ba shi ke nuna ya fita daga tsarin mahaifanka ba. Har yanzu yana da wannan haƙƙin. Idan shi bai sauke haƙƙinsa, haƙƙin amanan ɗan ba, to shi ɗan ba shi ne yake nuna ba zai sauke haƙƙin uban ba. Domin dukkaninsu abin tambaya ne ranar kiyama. Za a tambayi uba, za a tambayi ɗa. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wataala ya ce ko da iyayenka ba musulmai ba ne, Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Anan bai nuna cewa iyayen sun kyautata ma ko ba su kyautata ma ba. Domin babban kyautata maka da suka yi na farko shine samar da kai ta hanyar aure. Ba zina aka yi aka same ka ba. To kaga wannan shine kyautata ta farko. Amma Allah ya ce ko da ba musulmai ba ne, Allah ya ce kai mu'amala da su a duniya ta fuskan kyawun ɗabi'a, amma in sun mutu ba za ka nema musu gafara ba. Ashe kenan kowane irin mataki iyayenmu suka kai wajen Rashin nuna tausayi a kanmu, to ba su cancanci mu musu addu'an tsinuwa ko addu'an mummunan fata irin wannan ba. Domin ga Annabi Ibrahim, duk da haka yana cewa sai ya nemi mahaifinsa gafara. Duk da kasantuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mahaifinsa shirka yayi, amma Ubangiji yake cewa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatan wa'adaha iyyah falamma min tabayyana annahu aduwwan lillahi tabarra'a minhu. Allah yake cewa wato Annabi Ibrahim, istighfarin da Annabi Ibrahim ya mahaifinsa, Allah ce ba dan alƙawari ne da yayi ba, to muka ce ya cika alƙawarin, amma ba za mu ansa wannan neman gafaran ba. Yayin da ya bayyana masa bikiyin Allah ne, ya bara'a da mahaifin nasa. So ina nasiha wa wa'innan, wannan abin da kuka yi zai muku damage, ba shi kaɗai zai wa damage ba. Kar ku yi tunanin kun more a kansa. Wanda ta sa ku wannan bata taimake ku ba, domin yanzu babu wanda zai yabe ku akan wannan abin da kuka yi. Dole inda in kuka yi haƙuri, Allah zai karɓa muku hakkinku a matsayin ku nawa. Akwai iyaye da suka yi banza da 'ya'yansu fiye da abin da aka muku, amma duk da haka me ka duba ma, ba ma iyaye ba, shugabanni fa kawai, wanda duk kiman shugaba bai kai kiman wanda suka haife ka ba. Amma Annabi ya ce in sun zalunce ka, ka ba da haƙƙin wannan, ka ba su haƙƙin su, haƙƙin ka kuma ka nema a wajen Allah. Wannan fa shugaba ne ba wanda kuma duk kimansa bai kai kiman mahaifinka ba da mahaifiyarka. Amma manzo Allah ya ce kar ku yadda idan sun zalunce ku ku ce za ku yi musu bore. Annabi ya ce ku ba su haƙƙin su na shugabanni, sannan ku nemi haƙƙin ku a wajen Allah. Akwai shugaban da ya kai mahaifinka ne? Akwai shugaban da ya kai mahaifiyarka ne? Tsakani ga Allah, babu tsari da tarbiyya a cikin wannan. Amma ba komai ba ne illa laifin mahaifinsu da ya zama na cewa ya watsar da su, ba su tarbiyyar da ya dace ba. Wa iyaz billah. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu daga afkuwan wannan ga 'ya'yanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala muke roƙo ya shirya da mu. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.